Akan maudu'in ba ne, kuma akan abin da ya faru ne na sallah da aka
Na'am.
Ina so in sami gamsasshen bayani menene dalilin da ke sa a haɗa sallah. So na ga haɗa sallah kuma an ci gaba da
Ga mata kuma sai su rubuto insha Allah in suna da shi, shi ma a gurguje insha Allah mata sai su rubuto tambayar su.
A bisaraha ni kana ina da wannan tambayar gaskiya. Saboda ni ma bako ne, kuma umarni aka bani, amma abin da na sani shine salloli asali ana yin su ne kowace a lokacinta. Qur'ani ya faɗa ƙarara inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, amma a mazhabin na Malikiya akwai wasu uzurori sanannu da malamai suka lissafa waɗanda suke ba da damar a haɗa salloli musamman magriba da isha. Na sani ko a Zaria an sha samun tataɓarza tsakanin masallata ko da limamansu akan akwai abuse na waɗannan ƙa'idojin. Shine ruwa idan ya hana mutane zirga-zirga, ana iya haɗa sallah don ruwa ko kuma duhu ko tsoro. Hasali ma babu hadari a cikin asbab. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma aljam'u lil haja, haɗa sallah don wata buƙata wadda za ta iya tasowa wani dalili can wanda idan masu jagorancin sallah suka ga cewa wannan dalilin ya kai sababi da za a iya haɗa sallah, Ibn Taymiyyah ya yi fatawa akan halascin haka. Kuma wannan yana koma zuwa ga fiqhu ne na aulawiyya, wallahu a'lam. Malamai a zamanin nan sukan yi kwatanci da kamar likita ko wanda zai shiga ɗakin aikin likita na tiyata, wataƙila za su ci wasu awoyi suna tiyata wani mara lafiya, kuma a irin aikinsu ba a tsayawa, kuma lokacin salloli na iya gittawa, mai ɗauka za su fara ne tun bayan la'asar, watakila sai kamar iyan za su fita. Babu laifi in sun yi sallolinsu in advance, misali ne nake. So haka ni ma inda ni ne nake da decision making a yau, wannan jiya aka sallah ba gaskiya, inda ni nake da wannan ƙarfin, amma ni ba ko ne daga zuwa nan kaga a cikin ladabin mu'amala bai dace kawai in zo in ce a'a ba, amma ni kaina na niyyar an tashi zan yi wannan tambaya. Wannan shine wuri na biyu da na ga irin haka. Wata rana a Lagos mun yi sallah wani masallaci, su ma ana jin ko Idi Araba ne, na manta suna anguwa, su ma na ga suna da irin wannan mu'amala, idan za a yi wani event sai a haɗa sallah. Muna ganin ko shugaba a nan ko liman zai iya ba da wannan ba'asi, ko ba gaskiya ba, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ma tambaya na ba a cikin maudu'in karatu ba ne.
Eh.
Tambaya ne akan mu'amala ta auratayya.
Na'am.
Ga wasu bayan Allah guda biyu da suke zama irin na bariki a nan. Ina da mace da namiji suka haɗu suka fahimci junansu. Sai suka dace su yi aure da zaman da suke yi. To sai suka tsakanin macen da namijin suka shirya nawa zai biya, nawa za ta karɓa, ta ce 100,000. To haka sai suka samu mutane anguwa kamar irin zamantakewa haka suka ɗaura musu aure. To a irin wannan zamantakewa auren, menene halascin shi a musulunci?
To, a tambayar da yake shine mutane ne suke zaune a nan Abuja ko? Sai kuma mace da namiji sai suka ga cewa bari su yi aure. Kuma suka yi ittifaki akan sadaki, sannan kuma suka nemi shaidu kenan mutanen gari suka ɗaura musu aure. An yi siga ta ɗaurin aure wanda ake officially ce an ba wa ni auren wanci kuma ya karɓa. Sannan akwai wanda ya wakilce ta a matsayin waliyinta ko? Ko shi ya karɓa da kansa ko wani ya wakilce shi, akwai haka? Ma'ana akwai waɗannan rukunan.
Ya ya cikin waliyin ba ɗan uwansa ba ne aka yi mutane abin nan.
Eh. Eh, wali yana iya zama ba ɗan uwa ba. Ana iya yin musu amon wali idan babu ɗan uwa a kusa, wataƙila ba mahaifinta ko ɗanta ko wani ɗan uwanta na jini a kusa, za a iya samun wani amintacce ya zama waliyinta, wannan ya halasta. Daman shi aure abin da ake nema kenan, samu wannan rukunai, waliyi da abin da yake mawalici da mai aure da sadaki da siga da shaidu. An samu wannan rukunan guda biyar, aure yayi.
Ma'ana yanzu a cikin al'ummar sun yarda cewa abin da aka yi sunan shi aure ba wajibi ko ba ne ko aure yayi. Inda wani aure zai lalacewa kawai, inda wani zai zo da sunan babanta ya ce bai yadda ba, to wannan ma a mazhabin Malikiya ne kawai za a ce aure bai ba, amma a gun Hanafiya aure yayi. Dan su a gun Hanafiya mace na iya aurar da kanta ma idan riƙaƙƙiya ce, ba ƙaramar yarinya ba ce, haka suka ce. Amma dai ba aiki da wannan a nan, dan munan Malikiya ne. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, ƙarƙashin tambayarsa, in kula abin ya ce suna tare a bayan ki. Zama suka ɗaki guda boko suna unguwa ne a abin ya ce suna tare a unguwa.
To ai sun tuba daga barikin ko?
Ya ce suna tare.
Tunda an zo an yi aure. Shi tambayarsa, afwan, ina fata afwan ya zama, ina fata kada wannan ya zama shiga abin da ba ruwan kan da ake faɗa. Amma dai tambaya ce kawai ake ta neman fa'ida. Abinda suka yi na baya ai sananne ne cewa barna ce. Idan sun yi tarayya ko sun zauna wuri ɗaya babu shamaki kuma su ba maharaman juna ba, wannan kowa ya san barna ce a addini kuma barna ce a cikin al'adunmu. Amma abin da ke fahimta sun tuba ne, sai kuma yanzu suka yi aure. Amma sanda aka yi auren ita babu wani cikin danginta da ya zo ya wakilce ta ko ya mata wali, amma dai ta samu wani da ya mata walittaka wanda kuma an amince ya bayar kuma an karɓa. Wannan aure ya yi insha Allah. Shi na ce sai dai in daga baya aka samu wani incident na wani waliyinta na jini, wali wanda yake almujbir shine uba kenan, ya zo ya ce bai yadda ba, to a nan aure zai iya warwarewa idan ba a sulhunta da shi ba. A dan su abin da Hanafiya suke cewa ma in mace ce ta ba da kanta a matsayin ta yi aure, za ta sanar da iyayenta, idan sun yi condoning sun karɓa shi kenan aure yayi. Wannan a Hanafiya nake ga mana, amma a Malikiya san bai yi ba. Kuma saboda saddun zari'a da Malikiya suke da shi kuma abu ne mai kyau, abu ne mai kyau musamman a wannan zamanin nan da abubuwa suka rikirkice suka taɓarɓare. Eh, Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, afwan, akan maganar maudu'in na karatu.
Na'am.
Maganar al-ghadab.
Al-ghadab, na'am.
So malam, shi wannan ghadab din akwai lokacin da yake iya zamowa mai amfani ko kuma ko da yaushe kawai yana cikin akhlaq ne na sai malam kuma ya mana muƙaranar shi da irin abubuwan da ke faruwa da kamar Sayyidina Umar ko abin da ya faru da Annabi Musa a yaran.
A A malam yana tambaya game da al-ghadab da yake asali ba shine muhallin tattaunawa mu ba kamar maudu'i, shi sa ban yi fada da zance a kansa ba kan zancen ya sai. Asali shi al-ghadab ɗaya ne daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗan adam kuma ba a zargin shi asali akan ɗabi'ar da Allah ya halicce shi akai, sai in ta zarce abin da ya kamata. Misali, ba za a zargi ɗan adam akan kamar yin fushi aslan, yin fushi kawai mujarradinsa ba yi da zunubi. Haka kamar mace, kishi da mata suke, babu zunubi a cikin kishi asalinsa. Haka idan mutum ya ji yunwa ko bacci ko gajiya ko ya ji so ko ƙin wani abu, waɗannan ɗabi'u ne na ɗan adam wanda baya da zai ɗan adam bai da su. Saboda haka asalinsu ba abin zargi ba ne. Abin zargi shine sarrafa su a bisa abin da ya saba wa Allah. Ko mutum ya ji yunwa sai ya je ya ci haram, ko mutum ya ji fushi, ya yi fushi sai ya aibata wani ko ya zage shi ko ya ci mutuncinsa, wannan shine haramun. To amma wanda kuma ka ambata na misalin waɗannan bayan Allah kamar Umar dan Khattab, kamar Annabi Musa alaihi salam, wannan fushi don addinin Allah, wannan ai alama ce ta nagartar imanin mutum. Ko wa akhadha alwaha wa fi nuskhatiha hudan, ko wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu, ko yawwa wa alqa Musa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu, yayi fushi kira da Musa har ya watsar da allunan at-taura. Ko kuma annabi Sayyidina Umar da ya kasance yana da yawan wato tunzira idan an yi wani abu da ya saba wa Allah, wannan ai alaman nagarta ce a cikin zuciyar mutum. Kuma in sun yi fushin ba wai suna yin abin da za su zo irin wancan ba. Muna magana ne a can a cikin fushi na ɗabi'a.
Na yau da kullun tsakaninka da ɗan uwanka ko abokinka ko matarka ko tsakaninki da mijinki ko makwabcinka, wanda wani a mu'amala ta haɗa ku sai ya ɓata maka rai. To a nan ne ake maganan wal kadhimin al ghaira, siffa ce ta mutanen kirki masu gintse fushinsu, waɗanda an fusata su kuma suna da ikon su nuna fushinsu, to kuma amma sai nagartarsu ta galabaici fushin. Wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas, kuma koda sun yi fushin sai su dawo su yi afuwa. To wannan ita ce nagartar da ake magana, ɗaya daga cikin rukunan ɗabi'a mai kyau. Amma wancan fushi akan saɓon Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ambaci cewa baya fushi kwata-kwata, ai yana yin fushi idan an saba Allah. Haka aka ce baya ɗaukar fansa wa kansa. Idan ka ji fushinsa to an saba wa Allah ne. Nan da nan fuskar shi takan canza, idanun shi su kada, ya flushing fata jikin shi ta yi ja, kuma yakan ɗaga murya, yayi tankiya idan an taɓa doka Allah. To wannan ba abin ki ba ne, amma dai mu gane cewa ko da an taɓa doka Allah din, to idan kai fushin kar kuma kai ma ka kare doka Allah a wajen fushin ka. Wallahu a'lam. Na'am.
Malam, ɗalibi ne da malaminsa yana koya mishi karatu, bayan wani lokaci sai ya gano cewa malamin yana da wasu munanan ɗabi'u haka. Ya zamantakewar shi ɗalibin da malamin zai kasance?
To a magabata suna da wato takatsantsan sosai wajen malaman da su koyi ilimi a gurinsu, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya ruwaito maganganu akan haka a cikin Al-Jami' li akhlaqir rawi wa adab as-sami', da shi da Ibn Abdul Barri a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi sun kawo maganganu game da haka, cewa ɗaliban ilimi cikin magabata idan suka zo koyon karatu sukan fara yin tambaya ma game da malamin, su ji meye ɗabi'arsa. Idan sun same shi mai ɗabi'a mai kyau sai su koyi ilimi a gurinsa su kuma koyi ɗabi'ar. Idan sun same shi mai mummunar ɗabi'a sai su yi watsi da iliminsa, ba za su koya ba, saboda kada su yi tasirantu da munanan ɗabi'unsa. Saboda haka idan mutum ya zo yana koyon karatu a gun wani malami amma bai san cewa malamin na da ɗabi'a mummuna ba sai daga baya, to ya danganta da irin ɗabi'ar da kuma buƙatuwarsa zuwa ga ilimi. Idan ɗabi'ar wanda za a iya condoning, a iya tolerating ne, to babu laifi ya ci gaba da koyon karatu a gurin wannan malamin, musamman ɗabi'a ce wadda ba za ta yi naso ba, ko kuma shi ɗalibin yanzu yana da ma'aunin da zai bambance ɗabi'ar malamin da iliminsa. Misali, ana iya samun malami mafaɗaci mai masifa, da wannan ana haƙuri da shi domin ta kanta cikin jarabawa ce da za a yi ba. Kamar Allah ya race ka da mahaifinka ya masifaffe ne, za ka canza mahaifi ne? Dole haka za ka haƙura. Ko mijinki masifaffe ne ko? To haka idan malaminka masifaffe ne wanda bai da haƙuri, da an masa sai ya mayar, to sai kai haƙuri da wannan kuma ka kiyaye irin dokokin da ya saka maka. Ko kuma malami wanda yake mai rowa ilimin shi amma bai san sakin shi, bai san bayarwa, shi ma wannan malamai cikin magabata suna horon ɗalibai akan su yi haƙuri su nace har sai su samu ilimin, saboda abin da suke nema alkhairi ne a wurinsa. Kuma malamin da yake da wahalar riwaya, kamar ɗazun da muke maganar Shu'aib ibn Abi Hamza, wani malami cikin atba'u tabi'i, wanda kamar da suke faɗa wa kana asiran fi riwaya, yana da wahalar sha'ani, zaka yi ta neman karatu a gunsa ya ta maka je ka dawo haka hakura ka bai karatu. To sai da ya gabe da lafiya ciwon ajali, sannan ya kira ɗan shi mai suna Amr, ya zaunar da shi ta koya mai karatuka, har kuma bai samu ya koya mai duka, ya ce to ka je na maka ijazar duka karatuka. Saboda haka za ga ɗaliban shi suna da ƙaranci wanda suke da hadisi a wurinsa. Haka al-Imam al-A'mash Sulaiman ibn Mihran al-Kufi, shi ma tarihin shi ya tabbata kamar yadda Khatib ya kawo a cikin Sharafu Ashabil Hadith. Labaran shi suna da ban mamaki irin abin da yake wa ɗalibai, har kare ya ɗaure a gidansa ya dinga koran mutane saboda ka a matsa mishi. In ka zo gun shi karatu zai iya shaƙe ka ya zazzage ka ya ce me ya kawo ka, in baka haƙura ba za ka samu ba. Amma duk da haka kaga yana daga cikin mutane da aka koyi karatu da yawa a wurinsa, ɗalibai sun tana cewa su ma sun ta fito mishi da dabaru, tunda bai gani sosai. Akwai wanda ya ja shi ya tafi da shi wurin wata jana'iza, Ya mishi da ake ci mishi dan jagora ko ya tashi dawowa da shi ko sai kai shi daji. Sai da aka je bayan gari ya ce ana ga mata mala, ya ce na mai ce to nan da kake bayan gari, ya ce ko ka koya mun karatun nan ko kuma wallahi baka a nan. Ya ce to shi kenan. Sau rubuta, ya ce haddasa na fulani, ya rubuta haddasa na, sai da ya cika allunan shi da karatu gaba ɗaya. Sannan ya dawo da shi cikin gari, suka zo ƙofar gari sai ya ba da ajiyan alluna. Ana isa ƙofar gida da malam ya ji ya dafa abin da ɗin gidan shi, dokin ƙofar gidansa, kawai sai ya caci ma wannan ya mai ihu ɓarawo. Aka taru, ya ce ƙwace mu Allah da ke hannun shi, ƙwace musu. Ya ce ai kayi a banza, na riga na ba da ajiyar su. Ya ce to ka je duk ƙarya na gaya ma. Ya ce ai na san ba za ka faɗi ƙarya ba. To da haka ɗalibai suke nace mai har sai da suka samu karatu. Mai idan irin wannan ɗabi'ar ce sai ka ci gaba da haƙuri, amma idan ɗabi'a ce wadda ta munana, kamar misali malami maƙaryaci wanda yana yin ƙarya ko da a fira ta yau da kullum ne, to wannan bai halasta ka ci gaba da koyon karatu a gurinsa. Dan zai iya baka karatu wanda yake mai tsutsa lalatacce, ko malami wanda yake da wani fasikanci kamar yana wasa da sallah, ko yana wata mu'amala mara kyau, ko yana da irin tsananin taurin bashi din da kasan sai ku dinga biya mai bashi ko wannan ba na ce ku gudu ku bar shi ba. Saboda ya danganta ne, kai za ka auna ka ga wanne ne, amma asali bai dace ka yi karatu a gurin malami mara ɗabi'a mai kyau ba. Yana da kyau malamai su kula da wajen, kamar da malamin mu Malam Albani Allah ya gafarta mai yake faɗa wata rana cewa malamai ko sun sani ko ba su sani ba sun waye gari sun zama models, sun zama abun koyi ga ɗalibai. Saboda haka ka zama dole ne ka zama kyakkyawan abun koyi. Akwai abin da zaka tirsasa wa kanka dan a ga kyakkyawa daga gare ka saboda mutane suna koyi da abin da kake. A ɗabi'ance muna koyi da malamanmu, muna koyi da shugabanninmu da jagoranmu da mutane muke ganin girmansu. Saboda ka su kuma wajibi ne su yi abin kirki don mu koyi kirki a wurinsu. Wallahu a'lam. Na'am.
Ga tambayoyi kamar haka, ana tambaya kan cewa mahaifiyarsu ce ta rasu kuma tana da azumi a kanta wanda ba san yawansa ba, ya za a rama? Sai makamanciyar wannan wanda shi ma yana cewa ya za a rama wa mamaci azumi. Sai na ƙarshe yana cewa me addu'a da za a dinga wa yaro mai kiriniya?
A ramuwar azumi ga mamaci tana tabbata ne idan mutum ya yi rashin lafiya lokacin watan Ramadan kuma ya warke, wato ya samu damar ramawa kenan, domin an ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To ya kai ayyamin ukhra din kuma bai rama, to wannan shine da ake ramawa. Amma wanda bai kai lokacin ayyamin ukhra ba, kaga sharadin ramawan bai hau ba kenan. Idan a Ramadanan ya rasu to babu ramuwa akan wannan, domin sai in ya zama bashi a kansa ko bai samu halin biya ba, to shine ake ramawa. Na san ya shahara a cikin karatu cewa ba a rama Ramadan sai dai azumin bakanci. Amma al'allama Ibn Baz rahmatullahi alaihi ya yi fatawa akan cewa ana rama na Ramadana, dogaro da wata riwaya da ke cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal da ta zo karara akan cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da ramuwa azumin Ramadana, kuma ya ce bashin Allah shi yafi cancanta a biya fiye da bashin mutane. Duk da yake masu tahqiqin Musnadul Imam Ahmad ibn Hanbal su Shu'aib al-Arnaut sun karkata zuwa ga shaddanta wannan riwaya, waccan riwaya a magana ce dai mai tsawo ta malama hadisi, kan na shige ta, ba malama hadisi ba ne ni malamin Arabiya ne. Almuhim ana ramawa. To kuma kowa zai iya rama mamaci cikin makusantarsa, ‘ya'ya ko jikoki ko miji ko mata ko wani makamancin haka. Sannan idan ba a san adadin ba to za a kimanta ne, za a kimanta abin da ake ganin yayi kusa da abin da mamacin ya sha, daga gwargwadon yawan rashin lafiyar da ya yi da kuma gwargwadon abin da aka biyo shi. Shi yasa ya kamata tun farko masu jinyar marasa lafiya ya zama suna ƙoƙarin tantance waɗannan Facts ɗin, waɗannan bayanat ɗin, don kar abu daga baya a rasa ya za a yi. Dangane da ɗayan tambayan na addu'a na ƙiriniya ko? Duk a ce Allah ya sa ya daina ƙiriniya, shikenan addu'a ta yi ko? Ai addu'an uwa ita kawai ita ce Allah ya yi ne zai. Sai Allah Ubangiji ka shiri ɗanawa ne, Allah ka sa ya zama mutumin kirki, ko ta addu'a makamancin wannan babu laifi. Kuma a dinga yin sadaka da fatan Allah madauki sarki ya shirye shi. Iyaye musamman mata su kula da yi ma 'ya'yansu addu'a mai kyau ko da yaushe, tana da tasiri ƙwarai a rayuwarsu da ƙaddararsu da kuma abin da za su zama a baya bayan sun girma insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Last person now.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana da tambaya ne akan an ce duk wanda ya yi imani, duk wani abu da ya same ka daga Allah ne. Wasu kuma suna saka abin sharri ya same su, sai shi ma su dangana shi da Allah, sun fiye dangana abin sharri ko misali wanda suke zuwa kallon ƙwallo ko kuma masu shaye-shaye, sai wani ya sa misalin cewa shi ma wannan daga Allah ne. To shi ne nake son a yi min bayani akan yadda abin yake.
To wannan babi ne mai zurfi a cikin karatun kaddara. Shin Allah maɗaukin sarki shi ke kaddara komai? Duk abin da ya faru a duniyan nan da alkhairi da aka sinsa, Allah maɗaukin sarki shi ya kaddara. Ma'ana Allah ne ya zartar, ya sa aka rubuta kuma ya ba abin damar faruwa. Amma ba a danganta ladabin magana wajen danganta ayyuka, ba a danganta mummunan abu ga Allah. Kamar yadda kalli magana na Ibrahim, wa idza maridtu fa huwa yashfin. In na yi rashin lafiya, bai ce in Allah ya sa min rashin lafiya ba, amma wajen warkawa sai ya ce fa huwa yashfin, shi yake warkar da ni. Kalli waccan magana ta kisa na Musa da Khadir, fa'aradtu an aibaha fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma fa'arada rabbuka an yabluga ashiddahuma. Kaga da aradtu da aradna da arada rabbuka kowace da ma'anarta, saboda wannan bambancin wani zance ne mai tsayi wannan. To sannan wajen zunubai, idan mutum ya yi zunubi, na kamar shi tambaya ka ko sai ce Allah ne ya kaddara mai, to ba a hujja da kaddara a wajen zunubi, ba a hujja da kaddara, domin inda za a yi hujja da kaddara to da ranar alkiyama ba za a ce a zo da littafin ayyukan mutane ba, da sai dai a ce a ɗauko littafin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya zo mishi da rokon na 'yan aljanna da rokon na 'yan wuta, ya ce mishi wannan akwai sunayen duka 'yan aljanna da iyayensu da kakanninsu da nasabarsu da sanda za a haife su da sanda za su mutu, duka CV ɗinsu ne a ciki. Yana na hadisi a cikin littafin As-Suna na Ibn Abi Asim da Kitabul Qadar na Ibn Abi Dunya da Ash-Shari'a na Al-Ajurri, duka sun ruwaito shi. Yace kuma wannan littafin 'yan wuta ne gabaki ɗaya, a na ƙarshen su an riga an sa seal, ba za a rage ba za a ƙara ba. Annabi zo ga wasabai suka ce fa fimal amal, to ai da sai mu daina yin aiki mu jira kowa kaddara shi ta fushe shi ko. Annabi ya ce a'a, ku tashi ku yi aiki, saddidu wa qari, ku tashi ku toshe kafar barna, ku kusanci kafar falala Allah da rahamarsa. Wa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa Allah yana sauƙaƙa mishi yin abin da Allah ya halicce shi dan shi. Saboda wanda ya ga yana yin zunubi ya tashi ya ƙoƙari ya bar zunubin, abin da aka ce mishi kenan. Wa tubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minun, ya tashi ya tuba, ba wai ya shanta ke ce to shikenan shi ya hakura shi dan wuta ba ne. Wannan alama ce ta tabewa, alama ce ta rashin arziki. Saboda haka ba a yin hujja da sai a kawo wannan littafin ranar kiyama kawai a ce a kira suna kowa ya tafi inda aka kaddara mai, amma kaga ba da shi za a aiki ba. Da me za a aiki? Da littafan ayyukan mutane, ayyukan da mutane suka yi da su za musu hukunci, ba da kaddarar su ba ranar alkiyama. Saboda haka wannan taɓewa ce da mutum ke samun kansa a ciki da ruɗin shedan, sai dinga cewa Allah ne ya kaddara masa shi ya zama mutumin banza ko ya zama shedani. A'a, da shi da shedan suka haɗu suka yi shirin wannan mugun aikin, amma kaddara fil jumla Allah ne ke kaddarawa, amma ba a hujja da ita a wajen zinubai. Ana hujja ne da shari'a cewa kaza ba kyau, mutum ya aikata to ya tuba ya koma ga Allah.
Kar kuma ya sake. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wata bayar Allah da bai mala ya ce ta ƙarshe, amma ta ce wai azumi ne a kanta ta sha rashin lafiya har kuma wani Ramadan din ya zagayo kuma ta samu lafiya ba ta yi ba. Ke neman mafita a kai.
Yana daga cikin kurakuran da galibi 'yan mata suke aikatawa, jinkirta biyan azumi idan ana bin su har ya musu irin wannan kwancan. Saboda haka ne ma a Malikiya suke cewa idan mutum ya sha azumi har wata Ramadana ta kewayo bai rama ba, idan ya rama sai ya yi fidiya, sai ya ciyar ga kowace wuni, kowane wuni. Saboda haka abin da ke kan dai wanda ya sha azumi shine ramuwa, idan Qur'ani ya faɗa. Wanda Qur'ani ya faɗa cewa fa'iddatun min ayyamin ukhra, in an sha saboda rashin lafiya ko saboda tafiya a rama a wasu kwanaki. Saboda haka har yanzu abin da ke kanki ya ki baiwar Allah shine ramuwa, sai ki gaggauta ramawa. Ba dole ba ne sai mutum yayi wannan fidiya, amma dai a rama kuma a dinga ramawa akan kai. Wannan shine kawai abin da ke kan wanda ya sha azumi, wallahu a'lam.
To alhamdulillah.